Jamhuriyar Musulunci dai ta sake yin abin da ta saba yi. Jama'a, kun ga wa'annan, wannan hoton da sa muku a wannan kasan, to wannan adadi ne da kuma iya yawan jiragen da ƙasar America ta dinga safaran makamai, ba fa na sojoji ba, makamai da kuma kiran makaman da kuma kalarsu, wanda ta dinga harba su a dukkan bangarori na ƙasashen da suke cewa ba sa goyon bayan a yaƙi Jamhuriyar Musulunci. Manya-manyan ƙasashen da ake ganin cewa suna ƙoƙarin janye kansu da ma waɗanda suka fito da kansu. To a yanzu haka wannan hotunan tauraron ɗan adam ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da shi kuma ta tura wa ƙasar America, ta gaya mata lokaci kuma ta faɗi iya yawan jiragen da aka yi amfani da su aka tura su dukkan ƙasashen da suke ganin cewa suna shirye-shiryen yadda za su yi su tunkari Jamhuriyar Musulunci. A'a, Dubai ne, Qatar ne, Jordan ne, Saudiya ne, Jordan ne, Lebanon ne, a'a, Syria ne, dukkan dai waɗanda kuka tabbatar da cewa suna nan a yankin Middle East. To wannan iya yawan adadin jiragen ne da kuma iya yawan adadin makaman da ta ɗauka. Duk jirgin da ta yi amfani da shi ta tura shi ta ƙasa, to Jamhuriyar Musulunci sai da ta aika wa ƙasa, da ta ɗauki hoton jirgin da makaman da kuma iya yawan makaman da suke ciki da kuma iya yawan mutanen da suke ciki da kuma iya ɗin da aka da kuma bara iya ɗin da aka kai shi da kuma bara ɗin da aka kai shi, wanda ta fitar da shi a yau ɗin da daddare. Ta ce kuma tana mai gargaɗar su su je su ƙara dai tunani fa, ita fa ba ta so su sa kansu cikin masifa. In fa suka yi ƙoƙari fa, to za a yi ba uwar ba riban ne. Shi yasa muka ce muku Jamhuriyar Musulunci zuciyar imani ne da ita. Wallahi da wani mugun ne zuwa zai yi shiru, sai dai muka kawai yayi duka ɗauka, amma kullum yunkuri suke, ita kuma gargaɗi take, kuma gargaɗin ta take musu wanda yake rikitar da su, wanda suke ganin cewa fa idan fa muka yi fa ba za mu yi nasara ba, amma a zo a kwantar da kai a miƙa wuya ne, a'a, ba zai yiwu ba. Dole ne, dole dai Allah ya riga ya kaddare akwai gawawwakin da za akwai dubunnan miliyoyin gawawwakin da za a rasa a yankin Middle East ɗin nan, sai dai mu dage da addu'a. Amma dole dole fa sai gaskiyar nan ta tabbata. Yanzu dai kuna kallo, kafurai ne da kuma azzalimai da kuma azzaluman musulmai da kafirai da waɗanda suka sa duniya cikin masifa, su ne suka haɗu suke ƙoƙarin su kai wata ƙasar da take so a yi adalci a duniyar nan. A yi adalci ba ma akan musulmi kaɗai ba, ko akan hogan ne, ko akan kiristan ne, ko akan wanda bai da addini, a yi masa adalci, a zauna lafiya, kowa a bashi yancinsa. Amma yau gashi munafukai da kafiran da azzaluman sun haɗu ga baki ɗaya suna ta ƙoƙarin wayarin, banda wayarin da suke yi na cikin ruwa, banda yunkurin da suke yi su samu kafa su kai hari na sararin samaniya, banda na manya-manyan sojoji da jirage, manyan dubunnan sojoji da suke zuwa suke ta tarawa fa. Amma Jamhuriyar Musulunci yau sai ta nuna musu cewa fa duk abin da kuke yi fa, kifi na ganin ka mai homa. Duk iya adadin jirgin da ya shigo yankin Middle East da ƙasar da ya sauka, wallahi Jamhuriyar Musulunci hira ta nuna musu shi, da kuma makamin da ya ɗauka da kuma inda ya je ya sauka. Jama'a, na rantse da Allah mu dage da addu'a. Duk wanda ya tsaya wa Allah, wallahi sai Allah ya tsaya mai. Ta tabbata dai Jamhuriyar Musulunci babu kamar ta a duniyar musulunci gabaki ɗaya. Yau ga karamar ƙasa wadda ta share sama da shekara 40 50 tana cikin takunkumi, wadda take cikin wadda aka so aka su kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan Allah ya riga ya ce a wannan shekarar zaka mutu ko kuma a cikin 'yan kwanakin nan, to duk yadda kake ganin kana da ƙarfi fa, babu yadda za a yi da kai, dole sai ka kai mahalakan nan taka. Jama'a, wannan dubun dubatan jama'an nan da kuke gani, 'yan zanga-zanga ne wanda ake gudanar da ita yanzu sama da wajen wata ɗaya ake gudanar da ita a ƙasar America, na ƙoƙarin yanda mazauna ƙasar America suke kira ga gwamnatin America akan ta dakata akan shirye-shiryen da take yi na ƙoƙarin yadda za a yi a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, ta dawo cikin gida. A matsalar cikin gida da tsadar rayuwa da tashin hankali da kwace-kwace da sace-sace ya yi yawa fa, da taɓarɓarewan tsaro da yake damun su a cikin ƙasar American, su dawo su yi facing ɗin shi, su ga yadda za su yi su gyara shi, da kuma kira ga su ba su yadda a ɗauki sojojinsu a kai su inda ba a tunanin cewa za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. Sama da wajen wata da ake gudanar da wannan zanga-zangan a dukkan wasu birane na ƙasar America, amma ba za ka taɓa ganin Western media ta zo ta nuna ba. Amma 'yan zanga-zanga aka yi kaɗan ta Jamhuriyar Musuluncin nan, duk duniya babu tashashen yaɗa labarai na Larabawa da na Turawan da na Faransawan, babu wanda ba a yaɗawa. Amma ga wannan nan a yanzu ƙone-ƙone suke.
Fito na fito suke yi da polisawan, su harbo musu, su harbe musu, su ƙona motoci. Abin da yake faruwa a ƙasar America kenan akan su dawo. Ba su yadda da yunkurin da Trump yake yi musu ba, ba su yadda ya je a kashe musu 'ya'yansu a banza ba, ya dawo cikin gida, matsalar cikin gida ma kaɗai ta ishe su. Ba su yadda da irin zaluncin da yake so ya yi wa duniya ba ko kuma ya yi wa sauran ƙasashe ba, ba su yadda ba. Kullun zanga-zanga suke yi, amma sun yi biris, ko kallon 'yan zanga-zangan ba sa yi. Amma yau da wata ƙasa ce a cikin ƙasashen da take makiya a gurinsu, da yanzu sun fara magana, za mu kai ɗauki, ba mu yadda ba, ba mu yadda a taɓa 'yan zanga-zanga ba. Amma gashi su a wannan zanga-zanga har kashewa suna yi, har kamawa suke su karya, har fito na fito ake yi, kuma su sun tsaya, su ma kuma sun tsaya. Wato 'yan zanga-zangan sun dake, kullun ƙara ƙaruwa suke yi, su ma ko ma'aikatan kullun ƙara zafi suke yi. Amma Trump, ƙasar America ba ma ta su take ba, abin da yake gabanta ba shi bane wannan. Saboda haka shi daman idan tsautsayi, idan Allah ya ce ture maka kazar wahala, aka ce sai ka fige ko, to muna tunanin ƙasar American fa dole dole wannan kukan da 'yan zanga-zanga suke yi na ƙoƙarin ya dawo gida, ba su yadda a je a kashe musu 'ya'yansu ba, ba su yadda su shiga wata rigima da wata ƙasa ba, su dawo, ya dawo gida, matsalar cikin gida kaɗai ma ta ishe su. Ba su yadda da dukkan wani yunkuri da yake yi wa ƙasashen Turai kusa a can ɓangaren.